San dai yanzu Allah ya riga ya bamu nasara. Honorable ya samu ya ci zaɓe. Kuma kun san dai kujerar ɗan majalisa ba ƙaramar kujera ba ce. Kuma kun san da yawa 'yan siyasa wasu ɗansu ana iya ba su dama su samu dama a lokacin da suke nema, za ga suna lallaɓa mutane, amma suna samun dama sai ga kuma sun canja. To amma yanzu duk da haka dai ya kamata a ce mu ɗan ƙara ba shi dama a matsayin shi nan mu ga wani irin rawar da zai taka. In kira ku ku zo mu tattauna. Saboda haka women leader, ya kamata a ce yanzu in ji wata magana daga bakinki, domin na san ke ma kina da magana da kike da ita a bakinki wadda kike so ki tattauna ita.
A kaga kamar ya.
Gaskiya ne wannan.
Da Allah dan tsaya da Allah.
Bana ka kwantar da hankalinka.
Ha?
Kai ma zan zo kanka ma.
A wannan ba magana ba ce malam. Kawai abin ne magana ta kawai.
To na barka bana, me kake so ka faɗa?
Hawa da Allah. Ni korafi na anan shine wannan mutumin honorable, kai ka sani mun yi gwagwarmaya iya gwagwarmaya akan mutumin nan dan ya hau kujerar nan. Har Nijar na shiga wallahi. Ko dan tsaya kawai ku bani. So saboda haka ni magana ta anan shine, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan har honorable ya butulce mana, ko in ce ya butulce mun, tunda na ga abun kawai ba wata kawai nafsi nafsi ne, na rantse da wanda yake busan numfashi, idan ban kai shi lahira ba shege nake.
Bana.
Maganan nan ina faɗa ne saboda ina ɗaga ma kai ne ciyaman ɗin fati, ina mugun respecting ɗinka.
Ina so ka kwantar da hankalinka.
Maganan nan kawai ni saboda kai, so kawai duk abin da ka yayi kawai ka mana, amma ni wallahi ban yarda da mutumin nan ba, kuma duk abin da za yi kawai ni a shirye nake.
Gaskiya ne.
Ba wanda nake darajawa nake ganin girman sa a fatin nan wallahi ba kai ba.
Gaskiya ne.
Ba dan kai ba idan na zo fatin nan shege nake.
To ni ma yanzu me yasa na ce ya kamata in kirawo ka a wannan zaman? In ka kula ya kamata a ce in ma za mu iya zama ni da women leader, amma na ce ya kamata a saka ka a wannan zaman ba don komai sai dan kai ma mu ji burinka da kudurinka akan wannan tafiya. Saboda haka women leader ya kamata ki magana.
Gaskiya kan gwara dai da aka tada ni in maganan nan. Ni ma da kaina gaskiya fa ni ma na fara tsorata da mutumin nan. Dan yanzu haka matan da na sa na yi cincirundon mata suka je suka zaɓi bawan Allah nan. Idan fa bai bani wani abun da zan ce in ba su ba akwai matsala. Ni ma fa irin ta ba nan zan ba ni da kyau. Idan na fito ba ni da kyau ni ma. Dan riga yanzu haka guda biyu nake yawo da ita, daga ba a ganni da wancan ba za a ganni da wancan, duk ƙarƙashin siyasan nan. Haka na watsar da komai na bari. Saboda haka ni ma fa ba ni da kyau idan an tashi. Gwara ka ɗau mataki akan wani abu tun daga yanzu.
To wannan shine duk abin da yasa na ce ku zo mu zazzauna ba dan komai ba sai dan mu tattauna mu ga menene ya kamata mu yi. To bana na ji bayananka, kuma kamar yadda ka sani kana da muhimmanci a cikin wannan tafiya. Shine yasa wannan zaman da za a yi har ka ga ma na kirawo ka. Kuma insha Allah kamar yadda kai bayani, idan har honorable muka ƙara zama da shi ma zan ƙara masa maganarka.
Yawwa.
Sannan women leader, waccan magana da kika yi, insha Allah ke ma muna sanar da wannan magana. Ni abin da nake so da ku gane yanzu dai sabon dan majalisa ne. Ya kamata tun da ya yi mana alkawari kun ji kuma da kunnen ku mu ƙara ba shi dama. Mu ga abin da zai. In Allah ya riga ya sa ya yi abu mai kyau haka muke so dama. Kwalliya kun ga ta biya kuɗin sabulu. Idan kuma ya gaza to kuma sai kuma mu mai tuggun mu irin na 'yan siyasa, domin kun san an ce fa ta inda aka hau wani lokacin ta nan ake sauka. Idan kuma har ya mana kankara mu ma sai mu mai na itace. Abin da nake so ku da ku mu dan ƙara ba shi dama mai haƙuri mu gani. Ok, to gaskiya ne, karka damu wallahi. Yanzu daman dai tunda Allah ya riga ya sa an yi rantsuwa, dukkan waɗansu abubuwa za su fara daga baya. Tunda dai yanzu mun zauna da shi, muna so mu ga shi ɗin me zai yi. Eh, karka damu, insha Allah zan kirawo ka ai. Ai ina sanar da kai. Kuma na san abin da aka yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ok, ina zuwa, bari zan kira ka. Ah, barka zuwa baba.
Barka dai.
Barka dai.
Barka da horon.
Yawwa, Barka dai.
Barka da yamma.
Zauna, zauna mana, zauna, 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 zauna.
Eh?
Zauna ka Zauna, zauna, zauna.
Na zauna. Tare da kai yalla bai.
Zauna, zauna kar ka Zauna.
Iko Allah. Iko Allah. To madalla.
Zauna.
Madalla.
Ya gida, ya abubuwa?
A lafiya kalau.
Ya kuma gajiya ta taru.
Lafiya kalau. Ba gajiya.
Gaskiya ne.
Kai. An sha gwagwarmaya.
Na ganka kuma ka zo ma ko hula babu. Lafiya kwa?
Ai karka damu. Ai idan kana firgice za ka iya ganin mutum da gajeren wando, za ka iya ganin shi da babbar riga, ba komai, duk a guje dai ake. Amma ni abin da nake magana, ko ya zo ya yi mana Allah sanya alheri, Allah ya saka da alheri, mun gode, mun ji daɗi da abin da kuka ya leko ko a leƙe bai loko ba, ko ɗaya ko ƙiyarsu ban gani ba. Haka za a yi wannan? A haka mu zai wa wannan?
Baba ka yi haƙuri.
Mu fa tsohon jaki ne mai kuskunda. Kai ka san mazaɓata, kuma ka san irin gwagwarmayar ni da na yi a wajen.
Kuma aka tabbatar da shi shine zai mana walakanci? Eh? To wallahi ni ba mutumin banza bane. Idan za ya zo ya yi mana abin kirki, to idan kuma ba zai zo ba, to mu ma za mu ai da saura. Mu zai mu da irin wannan mutanen banza?
To baba,
Kaga sha kai?
Wato baba, duk na ji bayananka, kuma inda ɗazu ma ka zo gurin nan da za ka zo ka tadda ni ne ina mitin tare da women leader da kuma shugaban 'yan tauri.
Eh?
Akan dai duk maganan nan ta ita wannan tafiya ta honorable, tunda Allah ya riga ya sa honorable ya samu nasara. To mu abin da muke so da ku shine ku ƙara haƙuri. Ka san ba za mu gane cewa zai yi abin alheri ba sai Allah ya riga ya sa mun fara ganin takun lodayinsa. Saboda haka abin da muke so da ku shine ku ƙara haƙuri. Ni na san abin da kai baba. Na san cewa mazaɓarka ta Gangare mazaɓa ce wadda take da
Mai ƙarfi, mai ƙarfi da kwamacala.
Kuma na san abubuwan da aka yi baba. Saboda haka wannan zuwan da kai shi ma yana da amfani. Kuma ka ƙara haƙuri. Insha Allahu ni na san me za a yi. Dan a lokacin da muka yi mitin da shi a gidansa ma na faɗa masa. Na mai maganar mazaɓar ku cewa fa ga abin da ake ciki. Kuma na yi mai magana akan kama. Musamman kai sai da na mai magana nake cewa akwai ka, ya kamata a ce an gane. Saboda haka insha Allahu kar ka damu, wannan magana kamar an gama ta ne. Ni dai abin da nake so da kai shine abin da aka saba na jam'iyya, kun dai san wannan jam'iyyar tamu ta mai wake wake jam'iyya ce mai muhimmanci.
Yawwa.
Yawwa, duk wani abu da zai kawo mana matsala ta wannan jam'iyyar ba ma buƙatar shi.
Ba mu ba ma san shi.
Yawwa, to saboda haka
yanzu opposition party ba suna nan suna wani yana kuka, wani yana birgima, to wani ma na ji an ce ya suma a wajen.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye ne?
Adamu ne.
Ha, Adamu, kai kuma in ka zo gidan nan sai ka tsaya kana sallama? Shigo.
Allah ya taimake ki.
Ya kake, ya na ji muryanka wani iri ne, ko dai mura kake ne?
Ɗan keɗe, babu wani mura da nake yi.
To.
Ɗan keɗe, a yanzu na haka ina ji na wani kamar mai mukami mukami ne. To ɗan keɗe, ba dole na in ji ni kamar mai mukami mukami ba. Ɗan keɗe, an ci zaɓe, an yi rantsuwa, kuma ga ni babban yaron woman leader kuma na halin damanta. Ai dole na in ji ni daidai yanzu nan.
Kai, kai Adamu, kana da abin dariya wallahi. Dama ko da baka zo ba, zan lalibe ka ne saboda ina son zan ɗan shiga ƙauye ne. Ka san tukin nan bai faɗa hannuna ba, ya cikin gari ne nake ɗan zagawa dai. Shine nake buƙata za ka ɗan raka ni wani ƙauye, amma za mu biya mu ɗauki Hasina sai mu wuce.
Ranke da dama Hasina ba a nan gidan take ba?
A'a, Hasina hutu take zuwa ai.
Ok, ana yi tunanin tana gidan nan.
Zuwa, a'a, hutu take zuwa. Bari in tashi in ɗan abu nan. Ka san mu mata ba zai kuma ina matsayin woman leader in fita wani irin bujajen ba dai, bari in ɗan je in shirya dai duk da na yi wankan sai in fito mu wuce.
Ranke a fito lafiya.
Yawwa.
A fito lafiya ranke. A fito lafiya.
Yawwa.
A fito lafiya ranke ne. Ranke ɗe, gaskiya fa ina so a taimake ni.
Kai dai ka bari, kai dai abubuwan nan na siyasa fa sai a hankali. Ai an riga an wuce wurin ai yanzu. Ni yanzu gaba ɗaya honorable ne kawai yana ɗan birkita min lissafi ne.
Ke ɗan ke ɗe honorable ka ya tafi hannun keke ai. Ke ne.
Zai dai dawo tafin hannun, amma ba a tafin hannu yake ba, zai dawo tafin hannuna.
Ni fa ranke Ina da wani korafi dama.
Nan. To ina sauraron ka. Kai dai.
Dan gaskiya na girma mashin yanzu.
Ah?
Wallahi ranke ɗe.
Kar ka ji komai.
Zan mota wallahi.
Kar ka ji komai.
Ranke ɗe, ya kamata a samu canji ko wannan a bar min ita.
Honorable dai zai dawo nan tsakiyan hannu, ba dai mota ba ce? Haba, kar ka ji komai.
Na girma mashin yanzu gaskiya.
Haba.
Honorable ya tafi hannun keke ranke ɗe.
Kai dai bari kawai. Yanzu bari in kira Hasina ko?
Ok, eh gaskiya saboda muna kan hanyar ba.
Bari in kira ta. Eh.
Wannan gaskiya ne.
Hello Hasina. Ki maza maza ki fito da Allah, can gashi nan mun riga mun ƙara so ƙauyen nan za mu wuce.
Bara in kira Hasina ta shi.
Okay.
Ta zama shi kafin karasa. Action.
Bara in kira Hasina.
Eh gaskiya.
Zan kira Hasina gaskiya.
Saboda mun yi kusa ba? School gaskiya.
Hello Hasina. Ki yi maza maza ki fito da Allah, can gashi nan mun ƙara samun ƙauyen nan za mu wuce, da Allah ki maza maza ki fito, dama ke da gaki da sanyin jiki. Da Allah ki sauri haba.
Ki maza yawa.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Yanzu dai mun ci zaɓe, gwamnati ta zama tamu. Dole mu yi abin da muke so, kuma dole mu shaƙata.
Allah.
Wallahi, don dole komai namu sai ya sauya, sai an ga sauyi tun daga jikinmu. Kin san dama aminci na da ke tun yana secondary school ne, yanzu kuma gashi an kawo wannan lokaci.
Ai wallahi ke ma dai kin sani mu da ko akwai amana, ana tare sosai ma.
Dole fa yanzu ki sa fa honorable ya sai mana motoci saboda zuwa biki. Dan ba za a gan mu a kafa ko a cikin adaidaita sahu, dole a gan mu a cikin mota ta alfarma, kuma ki sa isa ma mana direban mai haƙuri.
Wallahi kina zuga ni, kina fasa min kaina, sai ji nake yana girma nake gaya miki.
Ba fa maganar fasa kai, kin zama matar honorable, komai sai komai. Ki ba komai ba ne.
Ba ma wai ni kaɗai ne komai nawa zai sauya ba, har ke komai naki sai ya sauya. Kina tare da ni? Ai tamkar kaman ke ce honorable din ma.
Gaskiya ne.
Kuma kin san me, bikin Husna. In Allah da ina ganin akan shi za mu fara. Kayan ma oda za a yi mana kayan da za mu saka. Ai dole ya fitar da kuɗi.
Daɗi na da ke akwai fahimta.
Wallahi kuwa waya kam ina barkin ji dole a canza miki waya. Ba ki da matsala.
Ke dai bari za mu wata ya mura ƙashe.
Na gode mugu, na gode mugu. Kashe ta. Eh? Takula! Ka je ka sa su su yi hatsari.
Salamu alaikum.
Ba mana sallama a nan.
Gafara nake boka.
Ba mana sallama a nan.
Gafara dai boka. Gafara dai boka.
Na san me ke tafa da ke.
So nake uban ɗaki na ya dawo nan hannuna ringa juya shi yanda nake so.
Kin take sa'a.
Haka nake so.
Kin zo min a yanayin da nake cikin mugunta. Kasu cuta da ita! Ga wata ‘yar tangarɗa nan akan hanyarki, amma na sa dagus su cece ki. Wani abu zai faru wanda zai ɗan ɗaga hankalinki, amma kuma mai wucewa ne. Za mu taimaka miki mu samu gajen aljanu. Zan sa ɗan dagizgis ya shiga cikin ajiyar babban rigarsa koyaushe suna tare. Yanzu za mu baki taimako akan wannan maganar taki. Yanzu zan baki tsarabar mugu. Kundus! Kundus! Wannan ki sa harshen ki ki riƙa lasa kina haka.
Me zan ba da abin sadaka?
Wannan jakar taki idan kin fita za ki ga wata katuwar bishiyar kuka daga nan gabas daga hanya. Ki ɗauki iya kuɗin mai, ragowar kuɗin cikin jakar ki ki aje a gurin. Zan tura aljani Zagalo zai ɗauki wannan kuɗi zai je zai raba waɗanda suka yi miki wannan aiki. Fita shi daga nan ki fita. Da baya da baya za ki riƙa fita kina dariya. Kina mun dariya kina kallo na. Da dariya da baya da baya. Muje.
Muna yin ka oga. Mun san fa mutanen nan fa maganar kyautawa ku kusan ba su kyauta mana ba, haka ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake so da ku shine, mun san tun jiya muka shigo a yanayin kogon nan. Yanzu abu ɗaya da nake so a mana shine a kungulu a madango.
Oga.
Ka yi bakin titin nan. Ka gane duk wani kawai da ka gani ka cafko mana ka taho mana shi saboda ba labari.
Ba matsala oga. An gama.
Ina yin ka na wajena, amana ta kai ma. Amana ta kai ma mu dango.
In akwai information. Ka gane ai.
Ba matsala oga.
Madango.
An fara ci? Bana ni bana da kai alhamdulillah. An gode.
Allah yi albarka. A'a, wata muke sai kaji. Wata sata a jaka sai na kuma ya cike da mutane.
Kun gane wai a wai na yarinya Ramma.
Na'am, sai ma uga.
Allah dai biya Ramma akwai amana.
Yaron ma kin ƙara soke.
Ya ki ambato.
Sai ma uga.
Ah, shugaban jam'iyya? Kai, human leader, kai gidanmu sai baki ake tunda muka da birni.